Wallahi na rantse da imanin Allah, kaji na rantse maka. Billahi lazi bil azim, ka bi kanka a hankali. Ka bi kanka a hankali, kar ka sake aikata irin wannan kuskuren. Ka yi kuskure saboda wata banza Fati Nijar, ubanta ya da kyancin kwatai, kai ma ubanka ya da kyancin kwatai. Dan ubanka. In
Bata sa abin da take ba, wani har yana kiranta da mummunan kalma jaka. Ku ne jakkai din. Fati Nijar, Allah ya miki albarka. Ka kalla dan Allah, a Najeriya take amma bata ɓoye sunanta ba ita Fati Nijar, kuma tana kishin Nijar.
To fa ana wata ga wata, Fati Nijar ta haɗa mazaje faɗa. Ita dai Fati Nijar babban mawaƙiya ce a Najeriya, wadda kuma asalinta 'yar garin Maraɗi ne a jamhuriyar Nijar. Daga baya ta zo Najeriya ta fara waƙoƙin siyasa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya ta fito ta ce lalle ba za ta sake ma shugaban ƙasar Nijar waƙa ba, Tchiani. To tun daga wannan lokacin ta fara samun saɓani da 'yan ƙasar Nijar, inda suka fito kafafen sada zumunta suna zaginta, suna ɓata mata suna. To kuma duk da dai a kwanaki ta fito ta ce su yi haƙuri akan wannan kalamai da ta yi, inda waɗansu suka fito suka ce lalle sun yi haƙuri kuma suna goyon bayanta, duk mutumin da ya kuskure ya gane ba daidai ba ne, to Allah ma yana yafe masa, sannan mu ma dole mu yafe masa. Inda kuma wasu suka ce ina, su fa ba za su yafe mata ba, lalle sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi. To ita dai dama rayuwa haka take, ko da wani lokaci shi dama maƙiyinka yana jira ne kaɗan yi motsi kaɗan ya ce ai abin da kai ba daidai ba ne. Shi kuma dama masoyinka ko da wani lokaci ko da ka yi ba daidai ba, shi zai fito ya kare ka ya ce daidai ne ka yi. Inda aka samu kuma wani zakakurin ɗan Nijar inda ya fito ya zazzagi waɗancan 'yan Nijar, inda ya ce kar wanda ya fito ya ƙara zagin Fati Nijar, domin dai waƙa idan ta yi ƙaruwanta ne, idan mata ce daga yau ta daina waƙa raguwanta ne, kuma ba ma Muhammadu Tchiani ba, gaba ɗaya ma ta daina waƙa a duniya, ba ruwansu kuma ba abin da ya haɗa su da ita. Daga yau kuma duk wanda ya fito ya ƙara zagin Fati Nijar, lalle shi ma zai fito ya kare kuma zai zage shi, ko waye kuma ko ɗan waye. To a wani labarin kuma za ku ji shi ma wanda ya fito yana kare Fati Nijar shi ma ya shiga uku, domin an samu wani ɗan Nijar ya fito ya mai kaca-kaca, shi kuma wannan ɗan Nijar ɗin inda ya ce ma ɗayan shi ɗan uwan shi ɗan Nijar, to fa dan da ya sake fa ran shi ya ƙara ɓaci akan zagin da ya zo yana goyon Fati Nijar, to lalle fa zai sa a kama shi, inda ya ce lalle zai nuna mishi aikin kafirci. To shi dai wannan wanda ya fito yana magana ba mu san ko waye ba, shin kafiri ne ko musulmi ba mu sani ba. Shi dai ya faɗa daga bakin shi lalle zai yi aikin kafirci. To ba mu sani ba yana nufin zai kashe wannan bawan Allah ne ko a'a kawai zai sa hukuma ta kama shi ne ta hukunta shi akan Fati Nijar, ko me yake nufi, ba mu san abin da yake nufi da wannan kalamai ba. Domin dai kallon wa'annan bidiyoyi gaba ɗaya, to ku kasance tare da mu a wannan tasha. Shi dai wannan abubuwa irin na social media dama ya sha faruwa, inda zaka ga wannan na ƙasar Nijar, wannan na ƙasar Najeriya, amma sai ga suna faɗa a shafukan sada zumunta, alhalin cikinsu wani ma bai taɓa ganin wani ba, wani ma har abada ba zai ga wani ba, domin kowa ƙasar shi daban ne. Amma sai ka ga saboda tsabar jahilci da rashin hankali, wai kuma sun zo suna faɗace-faɗace da juna ta kafafen sada zumunta. Maimakon a ce wannan ya aika ma wannan saƙon fatan alheri, a'a, sai ka samu mutanen ba haka suke yi ba. Dan Allah da Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Ga dai cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abokina, ban san sunanka ba, kuma ban damu ma da in san sunanka ba ma, waye ne kai, a'a me sunanka, ban damu da in sani ba. Ka fahimce ni? Saboda ban ma shiga kan profile naka ba, balantana ma in ga sunanka. Amma na dai ci karo da bidiyon ka ne, faman yayi mana posting din shi kuma ya ce mi sharing nashi. Kuma ni kaina na yi sharing din bidiyon. Kuma wannan zagin da kai mana, wannan zagi da kai mana akan Fati Niger, akan Fati Niger, ka zagi mutanen Niger ga waɗanda suka yi raddi gare ta da wannan abin da ta aikata mana saboda wancan waƙa ɗin da aka rufe mata sound nashi. To amma gaskiya kai zan iya cewa kai dai wallahi kare ma ya fi ka. Saboda kare inda kare ya fi ka, ina da hujja, ina da dalili, kuma zan faɗi shi. Kare inda ya fi ka, yanzu a nan gidanmu akwai kare. Kaga ko ƙarfe 3n dare na shigo nan gidan, ba zai taɓa yi min haushi ba. Kuma zan kama ƙofa da ƙarfi in buɗe ta in shigo cikin gida. Ba zai taɓa yi min haushi ba. Saboda ya san waye ne, ya san ni. Saboda ya san ni ma a gidan nake.
Amma idan da zaran ya ji motsin baƙuwar fuskan da bai san takunta ba, haushi sai ka yi tunanin ma cewar wani abu ne ma yake faruwa a wajen. Sai ka yi kamar kare ko. Dalili me yasa? Saboda baƙuwar fuska ne ya zo wucewa. Amma kuma idan ɗan gida ya zo, salin alin zaka shiga cikin gida kai tafiyarka. Ba ruwanka da shi, ba abin da yasa ba zai kula ka ba. Ka fahimce ni? Amma kai kuma da ke kare ya fi ka, al'ummar ƙasarka kake ma haushi har da zagi saboda wata wawuya, ita ma kariya. Kariya ce man dan mai cin uwarka, kariya ce dan uwarka. Katuwar banza, katuwar wofi wadda ta ci amanar ƙasar ta gudu wata ƙasar, ta tafi wata ƙasar, tana wulaƙanta al'ummar ƙasar kuma tana wulaƙanta ƙasar hallau. Ita Fati Nijar ɗin, ni Mujahid Haruna ni nake magana, Zandar ni nake magana, kaji ko? Eh, idan kana da buƙatan ka san wane ne ni ko kuma ka san adireshi na ko ka san a ina nake, duka ka taɓo ni a comment section, zan tura maka namba na da sauri sauri, zan baka adireshi na, zan tura, zan ɗauki hoton adireshi na in tura maka. Ka fahimce ni? Ko kuma in rubuta in yi typing nashi in tura maka ka sani. Amma ka aikata mana kuskure, ka aikata mana kuskure, ka gyara kalamanka. Kana cikin garin Libya, kana ganin a Libyan shin ba za a iya cin maka inda kake ba ne ba? To na rantse da ubangijin talikai da wannan rana ta Alhamis, billahi lazi bil azimu, idan na so in sa a nemo min kai a Libya, billahi lazi illa huwa, ka san kwana 2, wallahi kwana 2 yiwa, wallahi tallahi sai an kiraye ni a Apple bidiyo an gwada min ga ka a hannu. Wallahi na rantse da imanin Allah, ka ji na rantse maka. Billahi lazi bil azim, ka bi kanka a hankali, ka bi kanka a hankali, kar ka sake aikata irin wannan kuskuren. Ka yi kuskure saboda wata banza Fati Nijar, ubanta ya da kyancin kwatai, kai ma ubanka ya da kyancin kwatai. Dan ubanka ɗan iska, mahaukaci, daƙiƙi, jahili da baka san me kake ba. Al'ummar ƙasar ka, uwarka a Nijar, ubanka a Nijar, amma ka rasa wa zaka ciwo mutunci, wa zaka tsine ma albarka, wa zaka kwashe wa albarka sai 'yan Nijar. To kenan to kai dai ina ne ma ka dan girma Allah, kai daga ina ma ka zo ka dawo Nijar da zama ne ma kai? To da uwarka da ubanka wallahi na ko rantsuwa ne bana yin kafara. Kai ku ba 'yan Nijar ba ne ba, matsiyaci. Duk asalin cikakken ɗan Nijar ba zai taɓa ya cewa ƙasar shi baya ba. In kai ma da ke dan in dai ba irin Fati Nijar din ba ne ba, amma da ke in irin Fati Nijar ne kai, wawa wofi wanda yake gudun dangin shi saboda abin duniya, to ba zai taɓa zagin 'yan ƙasar shi ba, ba kuma zai taɓa gudun ƙasar shi ba akan koma menene. Wawa, jahili da kiki kawai. Zibbi, astaghfirullah alazim, niki ta'arati zimmuk in niki zarra, astaghfirullah alazim, qahaba. Kaga fucking man, idiot, wawa da baka san ba me kake kawai. Bushman kai, in banda wawa ne kai, in kai wallahi wani bilajuwa ne ma, wallahi tallahi kai Allah ma kuwa ka rasa wa zaka zaga sai mu ɗan Niger. Kuma kai ka ce ɗan Niger ne kai, kuma irin wannan mummunan zagi haka. To dan Allah dan Annabi, ni roƙo na ɗaya kawai, wannan magana ta ƙarshe. Dan Allah dan Annabi, na roƙe ka da Allah da manzan Allah, idan har kai cikakken ɗan iska ne kai, ka shaidi kanka, duk wani abu zaka iya tarewa kanka, dan girman Allah ka taɓo ni a comment section. Dan Allah dan Annabi ka taɓo ni a comment section, ka ji ko? Dan Allah ka taɓo ni, dan ya Rasulullahi manzan Allah ka taɓo ni. Zan tura maka namba ta, ka turo min taka, ko kuma ka turo min namba ka, ni zan taɓo ka a wasu. Ka yi mamaki, ka san cewa ɗiyan Nijar ba sai wanda aka sani ba, wanda yake nan ma wanda ba a san shi ba, a san waye shi ba, yana iya aikata ta'asa akan Nijar. Don ubanka ka ga ɗanyen aiki. Kai mu ko a Nijar ɗin fa mu zakatin lararin ƙasa, to mu ne zakatin lararin ƙasa, kaji ko? Mu ne zakar ƙasa, kaji na gaya maka, ka bi kanka a hankali in baka san a gwada maka aikin kafirci. Kaji na gaya maka, in dai baka san a gwada ma aikin kafirci, to ka bi kanka a hankali. Attention, kaji na gaya maka, ka shiga hankalin, ka shiga taitayinka. Wallahi tallahi na gaya maka, ka riƙa yin abubuwa bishuya bishuya, mahaukaci kawai.
Assalamu alaikum 'yan Nijar, da ku nake 'yan uwana 'yan Nijar. Ya kamata ku san abin da kuke wai ya kuna fitowa kuna zagin Fati Nijar. Ta ce an rufe mata sound ɗinta na waƙa da ta yi. Wanda za ta yi challenge, za ta je Nijar ta dawo. Wai kun fito kuna cewa ƙarya take, hassada ne naku, wai cewa ta daina wa Abdurrahman Shani shine yake sawa kuna ɗauko hotonta kuna zaginta. Wallahi tallahi in ba ku daina zaginta ba za mu ci bura ubanku duk mai su zaginta wallahi. Don uwarku, don ƙiyayya, wa za ku zo ku rinka ɗauko hotonta kuna zagin baiwar Allah ma, wani wanda yake zaginta ma ta haife shi. Ta daina wa Abdurrahman Shanin waƙa, sai menene? Waƙa ce, in kaga dama kai ka wa Abdurrahman Shanin waƙan mana, in kai kaga dama kai masa.
Sai menene? Kawai ba ku san abin da kuke ba, kanku a rufe. Ku fito kuna zaginta, mahaukata jahilai. Ku fito kuna zagin mace. Wai a'a, wai ƙarya take, bata san abin da take ba. Wani har yana kiranta da mummunan kalma, jaka. Ku ne jakkai ɗin. Fati Nijar, Allah ya miki albarka. Ka kalla dan Allah, a Najeriya take amma bata ɓoye sunanta ba ita Fati Nijar, kuma tana kishin Nijar. Yau a ci ire-iren ku, na rantse da Allah, in wannan yayi shekarunta Najeriya, in ya fito ya ce shi ɗan Nijar ne, Allah tsine. Ɗan dukan ku wallahi masu wannan zagin ta ba, wallahi ƴaƴan mage ne. Tana kishin Nijar, kuma in ta ce an rufe mata sound ɗinta ba ƙarya ta yi ba. Munafukai suna nan wanda suke rufe, wanda suke hasada da ita kar ta yi gaba. Wanda yi nisa ya yi nisa, bai dawowa. Wallahi wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa. Wallahi, wallahi in ba ku fasa zaginta ba, na rantse da Allah za mu yi ɗaiɗai da ku, za mu yi fata-fata ku. Wallahi za mu yi ɗaiɗai da ku. Ɗan iska, ƴan soki burutsu ka wanda ba ku san abin da kuke ba. Yaro ƙarami wai zai zo ɗauko hoton ta wai zage ta. Wai mu ƴan Nijar, shege ko firamare bai yi ba ƙauyensu. Ba kai ko sai i ba. Wai za ka fito ka ɗauko kana zagin Fati Nijar, ba ka san komai a ƙasa ba. Ɗan shegiya wai ya dai, a'a, wai hasada wai ta daina wa Abdurrahman Tchiani. To ina ruwanku? Ta yi wa Abdurrahman Tchiani ko kar ta yi, kanta ne. In ta yi waƙan ƙaruwanta ne. Na san in ta yi waƙa sai an biya ta. To in ba ta yi ba ma riguwanta ne, ina ruwanku? Wallahi Allah shirye ku in masu shiryuwa ne. In ko bakwa shiryuwa, ku ci gaba da zagi, mu kuma za mu ci gaba da cin bura ubanku a TikTok wallahi.